Manoma tumatir a ƙaramar hukumar Bagwai da ke jihar Kano sun yi kira ga gwamnati da ta kawo musu ɗauki a bisa asarar da suka tafka a sakamakon annobar tsutsa da ta cinye musu amfanin gonarsu. Sun ce kiran ya zama wajibi ne idan aka yi la'akari da yawan asarar da suka yi a wannan shekarar. Ga rahoton.
Manoma tumatur a ƙaramar hukumar Bagwai sama da 10,000 ne suka tafka asarar miliyoyin naira sakamakon ɓullar wata tsutsa mai lalata amfanin gona da ake wa laƙabi da Sharon. Tsutsar ta lalata dubban kadadar tumatur a cikin ƙanƙanin lokaci. Ƙaramar hukumar na gaba-gaba wajen noman tumatur da ake amfani da shi a Najeriya, kuma harkar noman na samar da ayyukan yi ga dubbannin al'umma daban-daban da suke zuwa noma ƙaramar hukumar daga maƙwabtan jihohi da kuma ƙananan hukumomi daban-daban.
Irin wannan yanayin ne matashi ya ɗan yi tumatirinsa ya siyar, zai samu ya yi auren da ake magana, zai samu ya ɗan gina ɗan gida, ya ɗan sai ɗan mashin, ba zai yi gulman wancan ba, ba zai yi saci kayan wancan ba, ba zai waye ba. To yanzu kowa ya koma ya runguma hannu.
Allah ne kaɗai ya isa mana maganinta, amma dai gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da local government su shigo ciki domin su tallafa manoman nan, domin muna cikin wani hali. Askasa mafi yawancin manoma sun sayar da abubuwansu, wani ma akuyan matarsa ya sayar ya sai taki.
An waye gari wani yau abincin ma da zai ci ba shi da shi, kuma abincin da zai cin ne ya sayar ya yi noman. An waye gari ya yi asara ba komai. Yanzu maganan nan da ake, ko yanzu a nan inda nake ina da manoman da ya kashe sama da miliyan 2 a gonarsa kuma bai ɗauki ko abin naira 10.
Sakamakon haka ne suka buƙaci gwamnati da hukumomin da abin ya shafa su kai musu ɗauki domin ci gaba da harkar noman da samun aiki a tsakanin matasa. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono a zauren majalisar dokoki, Yusuf Ahmad Badau, ya kai ziyarar jajanta da kuma gani da ido domin ganin yadda za a shawo kan lamarin.
Mun sani cewar gwamnati ba za ta iya sakawa al'umma asarar da suka yi ba. To amma koyaya ya samu mata ya sara abin da ya samu, ai za a rage wa mutane al'umma wannan raɗi. Kuma zan bibiya duk makura in ga abin da ya kamata a yi.
Ya ja hankalin manoman a kan yin amfani da shawarwarin masana harkar noma domin kaucewa faruwan irin wannan ibtila'i nan gaba. Ya sha alwashin gabatar da ƙudurin nema musu taimako a zauren majalisar dokokin tare da miƙa buƙatar tallafa manoman ga hukumomin da suka dace cikin gaggawa. Ƙarshen rahoton kenan.